Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 22 ga Afrilun 1970 aka yi fashin banki na farko a Kano. 'Yan fashin sun dira ne a bankin Standard Bank of Nigeria da ke Fagge ta Kudu da ƙarfe 9:30 na safiya, inda suka yi awon gaba da fan 27,750. Shaidun gani da ido sun ce 'yan fashin sun tsere ne a cikin wata motar bas ƙirar kamfanin Volkswagen, kuma sun tunkari hanyar Zaria. Washegari, 'yan sanda a garin Rigacikun da ke kusa da Kaduna suka tsayar da motarsu, amma sai suka fantsama cikin daji. Bayan da aka tafka arangama, 'yan sandan sun kama Joseph Eke da Olusegun Omomeji da Garba Ibrahim. Daga nan aka taso ƙeyarsu zuwa Kano, aka gurfanar da su tare da ƙarin mutum biyu a gaban babban majistare Malam Abubakar Bashir Wali a ranar 1 ga watan Mayu. Sauran biyun sun haɗa da Jacob Ayoade Alabe, ma'aikacin bankin Standard Bank reshen Lagos Street, da kuma wani ɗan kasuwa, Baba Agwa. Ɗan sanda mai shigar da ƙara ya shaida kotu cewa ana tuhumar Garba Ibrahim, mazaunin Idi Araba, Lagos, ranar 10 ga watan Afrilu ya haɗa baki da Olusegun Omomeji, mazaunin Lagos, da Joseph Eke, mazaunin birnin Benin, akan su zo Kano su yi fashin banki. A ranar 19 ga Afrilu kuma sai suka saci mota a Lagos, suka tuƙo ta zuwa Kano, inda suka haɗu da ɗan kasuwa Baba Agwa da kuma Jacob Alabe, ma'aikacin banki, domin shirya yadda za a samu nasarar fashin. Ranar 22 ga wata kuma uku daga cikinsu suka aikata fashin ɗauke da bindigogi, amma washe gari aka kama su a Rigacikun. Bayan shigar da ƙara, alƙali Malam Abubakar Bashir Wali ya tura shari'ar zuwa babbar kotun jihar Kano, wacce ita ce ke da hurumi akan fashi da makami. A ranar 15 ga watan Yuni, babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Michael Holding ta zartarwa da Olusegun Omomeji da Joseph Eke hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da suka amsa laifin haɗin baki da kuma aikata fashi da makami. A ranar 18 ga Yunin kuma kotun ta sallami ɗan kasuwa Baba Agwa tare da wanke shi daga duk wani zargi, bayan da ta tabbata cewa babu abin da ya haɗa shi da fashin, sai dai ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma, wato Garba Ibrahim, ya taya kayan shagonsa bayan shigowarsa Kano kafin aikata fashin. Sai kuma a ranar 20 ga watan Yunin ne kotu ta tabbatar da laifin da ake tuhumar Garba Ibrahim, kuma ta yi masa ɗaurin rai da rai. Haka kuma kotun ta sallami Jacob Alabe, ma'aikacin bankin da aka tuhuma da laifin haɗa baki da 'yan fashin. A lokacin da yake sallamarsa, mai shari'a Holding ya ce, "Ya zama wajibi in sallame ka, ba wai don ba na zargin ka aikata laifin ba, sai dai don masu shigar da ƙara ba su baiwa kotu gamsasshiyar hujja ba." Duk da haka dai, wannan ya kawo ƙarshen shekaru 19 da ya yi yana aikin banki. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.